وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 6 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan Septemba, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na littafin Sahihul Bukhari na wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan. Yau za mu tashi a cikin tafsirin Suratu Al-Munafiqin kenan, faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: sawa'un alaihim astaghfarta lahum, shukran, am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko ya neman musu gafara ko bai neman musu gafara ba, to Allah dai bai zai gafarta musu ba. Allah ya yi fushi da munafukai, bai zai yafe musu ba. Kuma jiya mun karanta da ku cewa laifi suka yi, aka zo aka gaya wa annabi, ya kira su, suka ƙaryata kuma suka yi rantsuwa akan ƙaryar. Annabi ya ce su tafi, har aka zargi shi Zaid da ya kawo labarin cewa kamar ya faɗi maganar da ba haka take ba. Allah ya saukar da aya ya gaskata abin da sahabi Zaid ya faɗa, ya gaskata shi. Annabi ya daɗa kiran munafukan nan, Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul kenan, ya ce ka zo a neman maka gafara saboda abin da aka faɗa kun faɗa a kanmu da kan musulunci, Allah ya gaskata cewa kun faɗa. Lawau ru'usahum, suka juya kawo kansu, suka yi banza da annabi, suka ƙi kula annabi. Ya kira su su zo a yafe musu, kai da kai laifi ka zo a yafe maka, kana ɗaga kai. Suka ƙi zuwa. Shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da shi: sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, ko ka nema musu gafara ko baka ma nema musu gafara ba, lan yaghfir Allahu lahum, Allah bai zai yafe musu ba. Kuma lalle inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. To daga nan ne aka ce Allah baya yafe munafiki, duk wanda ya mutu yana munafurci, kuma ba za a nema masa gafara ba. Wata rana shi wannan shugaban munafukan da ya mutu, ɗansa sahabi ne, shi kuma babba mai imani. Ɗansa sahabi ne babba mai imani. Ya zo ya ce, ya Rasulallah, ka san yanayin da mahaifina ke ciki, gashi ya mutu, kuma ya mutu a cikin munafurci. Ko za ka yi min alfarma ka ba ni rigarka in lulluɓe shi a cikin kabari, ko zai samu sauƙin azaba? Wannan ɗan ne fa ya san cewa sai Allah ya ƙona ubansa, saboda uban munafiki ne. Annabi ya ɗauki riga ya bashi. Sannan annabi ya zo zai masa sallah, sai Sayyidina Umar sai ya riƙe manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ya za ka yi masa sallah? Baka sani ba wannan, ka manta wannan munafiki ne, shi ya mana kaza, shi ya mana kaza, shi ya mana kaza, shi ya mana kaza.
Ya za ka nemi masa gafara? Sai manzon Allah ya ce da Umar, ka matsa, zaɓi Allah ya bani in musu gafara, in nema musu gafara ko ba zan nema musu gafara ba. A wata ayar Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Idan annabi zai nemo wa munafiki gafara, Allah ya yafe masa sau 70. 70 ɗin nan a larabci shine ƙurewar lamba na faɗan abu mai yawa na balarabe, ba wai 70 ɗin ake nufi ba, sau ba wai shi yana cewa sau malala gashin tinkiya. Ko sau nawa za ka neman musu gafara, Allah bai zai gafarta musu ba. Lan yaghfir Allahu lahum, Allah bai zai gafarta musu ba. To wannan ɗaya ne malam daga cikin illar wato munafurci. Duk wanda ya kuskura mutuwa ta riske shi yana munafiki, ya shiga uku, dan wuta ne. Allah ya kare mu. Bari mu ji hadisin da ya kawo. قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال عمرو سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كنا في غزاة. قال سفيان مرة في جيش فكسأ رجل من المهاجرين رجل من الأنصار، فقال الأنصاري يا للأنصار، وقال المهاجري يا للمهاجرين. فسمع ذاك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما بال دعوى جاهلية؟ قالوا يا رسول الله كسع رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار. فقال دعوها فإنها منتنة. فسمع بذلك عبد الله بن أبي فقال فعلوها، أما والله لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقام عمر فقال يا رسول الله دعني أضرب عنق هذا المنافق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعه، لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه. وكانت الأنصار أكثر من المهاجرين حين قدموا المدينة، ثم إن المهاجرين كثروا بعد. حديث علي بن عبد الله المديني مالم إمام البخاري، علي بن المديني شين علي بن عبد الله المديني daga malaminsa Sufyan, shine Sufyan ibn Uyayna, daga Amr, shine Amr bin Dinar, ya ce na ji Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Jabir dan Madina ne, radiyallahu anhu, ya ce kunna fi ghazatin, wata rana muna wani yaƙi, mun je wani yaƙi. Allah ya ji kan sahabbai, Allah ya ƙara musu imani da aljanna. Malam duba mutuwa yadda take, amma sahabi zai ce maka mun je wani yaƙi, an je yaƙi da shi, an yi yaƙi, kashe-kashe, musulmi ya kashe kafiri, kashi kafiri ya kashe musulmi. To sai wani abu ya faru. Wani yaƙi ne? Shine yaƙin Bani al-Mustaliq, yaƙin Bani al-Mustaliq. Qala Sufyan, to wani Sufyan din ne ya faɗa? Sufyan ibn Uyayna, wanda shine malamin Ali ibn al-Madini. Marratan fi jaishin, a riwaya sai ce wata rana muna cikin rundunar yaƙi, sojoji jaish kenan. Wannan fi jaishin badal ne na gaza, In kun lura can da farko sai ya ce kunna fi ghazatin. To a wata riwayar kuma sai ya ce kunna fi jaishin. Kenan jaish din shine badal na gaza. Maimakon ya ce kunna fi ghazatin wani yaƙi, sai ce kunna fi jaish. An gane ko? Shine badal. Na gaya muku yaƙin Banil Mustaliq ne. Fa kasa'a rajulun rajulan min al-ansar ko min al-muhajirin afwan. Kasa'a shine daraba, kasa'a daraba, ko kace duka ko kace mari, duka dai ad-darb shine al-kas'u, al-kas'u ad-darbu. Wani mutum cikin muhajirin ya daki wani cikin mutanen Madina. Wane ne ya fara duka? Dan Makka ya daki dan Madina. Dan Makka su ne wanda suka yi hijira daga Makka zuwa bani sunan shi, zuwa Madina. Wannan mutumin shine Jahjaha ibn Qais. Jahjaha ibn Qais a wani ƙaulin. Wasu suka ce shine Ibn Sa'id al-Ghifari. Ma'aikaci ne ga Umar ibn Khattab. Shine yake riƙe dokin Sayyidina Umar, yake jan dokin Umar yana tafiya da shi. Shi wannan mutumin wanda ya yi dukan kenan. Sai ya daki wani cikin mutanen Madina. Waye mutumin Madina? Shine Sinan ibn Wabra al-Jahmi. Sinan al-Juhani kai. Sinan ibn Wabrata al-Juhani. Jahjaha ya daki Sinan, ya daku sosai. Shi kuma wannan mutumin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne. To fada ya tashi kenan. Sai shi mutumin Madina sai ce ya lal ansar, ina mutanen Madina, ku zo ku taimaka mini, ga dan Makka ya dake ni. Kalmar ya lal ansar kalma ce ta igasa, yana neman gaus, yana neman taimako. Kawai sai ya kira mutanen garinsu. Shi ma ɗan Makkan sai ce to haka ne, sai ce ya lal muhajirin, ya 'yan Makka ku zo. Kaga kabilanci ya shiga. 'Yan Madina ku zo ku taimake ni, 'yan Makka ku zo ku taimake ni. Kenan za a yi fada tsakanin al'ansar wal muhajirin, su ne kuma sabon. To fa a riwayar Ibn Mirdawai an yi bayanin to me yasa wani ya daki wani haka kurin, haka kawai sai wani ya mari wani ko wani ya daki wani. A sababin shine wani tafki ne na ruwa, sai raƙumin ɗan Madina ya je sha ruwan ba tare da izini ko yardar shi ɗan Makkan ba, kuma yana da haƙƙi a kai. Kai ya za a yi abin nan ɗinka ya zo sha mana ruwa?
An sha ɗin katsau ya ɗebe shi da mari. Wannan ya ce ina ‘yan uwana, wannan ma ce ina ‘yan uwana. Kwatsam sai a kunna annan Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai annabi ya ce ma balu da'awa jahiliya, me yasa ake mana kiranye irin na jahiliya? Ya za a zo mana da maguzanci nan? Ya zan ji ana cewa 'yan Madina, 'yan Makka, a kan me? Halu ya Rasulallah, kasa a rajulun min al-muhajirin rajulan min al-ansar. Suka ce ya manzo Allah, ai abin da ya faru, wani ne cikin muhajirina ya tafke ko ya doki wani daga cikin mutanen Makka, ai mutanen Madina. Sai annabi ya ce to da'uha fa innaha muntina, ku daina da'awar kabilanci. Ina ƴan uwana Fulani, ina ƴan uwana Hausawa, ina Yarbawa, ina Ibo, ina ƴan kaza, ina ƴan kaza. Jahiliya in dai a musulunci ne babu. Ina ƴan arewa, ina ƴan kudu, ba bambanci tsakanin musulmi ɗan arewa da musulmi ɗan kudu, duk sunansu ne musulmi. Har wani ya je cewa ai shi saboda shi ɗan arewa ne yana jin musuluncinsa ya fi na ɗan kudu, a duk ɗaya ne. Talk less of their different tribes, ƙabilancinsu da ƙabilansu da duk ba ruwan musulunci da wannan, kawai Islam. Amma tsakanin kafiri ne da wannan akwai bambanci, kafiri da musulmi, kuma da kafirin arewa da kafirin kudu duk sunansu me? Kafirai. Annabi ya ce to ku daina wannan abu ne mai ɗoyi, shine muntin, daga natin ne. Kalmar muntina kalimatun khabisa qabiha, wannan mummunar kalma ne mara kyau, mara daɗi, abu mai wari ne kuke faɗa, kuna mana da'awar jahiliyanci a cikin musulunci. Annabi ba ya kashe magana ba, shugaban munafukai sai ya jiyo labari, fasami'a bizalika Abdullahi ibn Ubay, ra'sun nifaq kenan. Abdullahi dan Ubay shugaban munafukai ya samu labari, ai kaji kaji an yi faɗa da ɗan ɓangaren ka da wani ɗan Makka. Faƙala sai ya ce fa'aluha, haka suka yi su waɗannan ‘yan Makkan, haka suka mana, fa'aluha, haka suka yi. Ka duba maganar ma da izgilanci malam, da reni a ciki. Mu da suka zo garinmu, tunda shi ɗan Madina ne yayi, suka zo garinmu muka ba su wurin zama, suka zo garinmu muka ba su gonaki. Ka duba fa, shi fa kafiri ne, amma yana faɗan abin da musulmi suka yi wa ‘'yan uwansu musulmi, amma sai ya shiga rigar. Eh, kuma yanzu shine suke so hatta ruwan tafki da mutumin mu ya je ya sha so suke su ƙwace mana. A wata riwaya ta Ibn Ishaq, Abdullah ibn Ubay cewa yi aqad fa'aluha nafaruna wa kanu fi biladina, dama haka suka yi, su zo garinmu kuma su kore mu, har wani ya ɗauki hannunsa ya daki mutanenmu.
Ya ce wallahi ba mu za a yi wannan abu ba isa ba. Ya ce kenan mun ɗauko su, mun ciyar da su, mun shayar da su, mun musu duk abin da za mu musu, shine za su yaƙe mu. Sai ya duya kan mutanensa, ‘yan uwansa munafukai, ya ce gashi nan kun ba wa wannan Muhammadu, kun ba shi wuri, ya zo da mutanensa suna so su ƙwace mana gari. Kaga ƙabilancin munafiki. Ya ce wannan ku kuka jawo kanku, hada ma fa'altum aw ma sana'tum bi anfusikum, ku kuka yi wa kanku wannan. Irin yana zargin mutanensa, me ma za a ba wa annabi Muhammadu da sahabbai dama ma su zo Madina ma? Ya ce abu ne da kuka yi da kanku, kuka halatta musu garinku, kuka ba su dukiyarku. Ya ce amma wallahi law kafaftum anhum latahawwalu ankum min biladikum ila ghairiha. Da lokacin da suka zo ‘yan Makkan da suka shigo muku Madina, da kun ƙi taimakonsu, da sun bar garin nan, da ba su suka zauna mana a gari ba. Yanzu ku duba, munafiki ne fa yake faɗan wai dan me za a taimaka wa mutanen Makka, ai sun zo sun mamaye musu gari. Jama'a, ina so ku lura da waɗannan kalmomi, ku lura da irin waɗannan kalmomi. Duk inda munafiki yake haka yake, shi baya duba addini, shi kabilanci yake duba. Kuma ko ana sallah da shi, kana sallah yana sallah, kuna azumi, da abin ya soke shi sai ta da magana kabilanci, alfahari da gari, alfahari da kaza, alfahari da kaza. Mu daina yi, bai da kyau. Amfanin karatu dai aiki da shi. Yasa masu addini duk inda suke za ga sai ci suke. In dai dan uwanka mai sallah ne, to kar ka yadda ka kama maganar kabilanci, dan gari kaza, dan wuri kaza. Sai dai wata hira dai kawai ta duniya, amma babu magana ai mutum gori, ko a ce za a kore shi, ko a ce za a wulaƙanta shi, ko a ce ai bako ne ma, ai asalin sa ma kaza ne. La, ko ina ne kuwa. To ga amsar da ya faɗa. Amma wallahi la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'zu minha al-adhal. Wallahi, tunda dama na gaya muku a wani yaƙi ne ko na Banil Mustaliq, yace wallahi in muka dawo Madina za su gane kuransu. Mai ƙarfi sai ya kori ƙasƙantacce. Abin da yake nufi, su Abdullahi dan Ubay dan Salul su ne asalin 'yan Madina, 'yan Makka ku ai baƙi ne zuwa suka yi. Da annan Muhammadu da sahabban da suka yi hijira ai duk baƙi ne. La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Ya ambaci annabi da sahabbansa a matsayin azilla, ya zubillah. Fa balaga annabiya, labari ya zo gurin manzon Allah, kaji abin da wannan munafiki ya faɗa. A wannan riwayar, faqama Umar faqala ya Rasulallah dani adrib unuqahu. Sayyidina Umar ya tashi, labari yana zuwa masa, ya ce ya manzan Allah, ba ni wuri zan sare wuya wannan munafiki. Mu zai gaya wa haka? Annabi zai gaya wa haka? Ban wuri in sare shi. Da'ni adrib unuqa hadha almunafiq, in sare wuyan wannan munafiki. Kaji annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam da'hu, yace ya Umar ƙyale shi, La yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, saboda kada mutane su zo suna zance a gari su ce ai Muhammadu yana ta kashe sahabbansa. Su mutanen gari ba su san cewa shi munafiki ba ne. Da haka in na kashe shi ko na baka dama ka kashe shi, za a je a yaɗa mana sharri, a je a yi ta cewa ai muna kashe junanmu. Ka rabu da shi, na fahimce shi, na gane shi. Annabi mai haƙuri sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa kanat al ansaru aksar min al muhajirin hina qadimu al madinata. Su mutanen Madina sun fi mutanen Makka yawa a lokacin da mutanen Makka suka shigo Madina, tunda su ai garinsu ne. Thumma innal muhajirina kasuru ba'du, amma daga baya su ma almuhajirin sai suka ƙara yawa, suka hayayyafa. Qala Sufyan, Sufyan ya ce fa hafiztuhu, na haddace wannan hadisi ne kiyaye daga Amr ibn Dinar. Qala Amr sami'tu Jabiran kunna ma annabi. Amr ya ce na ji Jabiru yana cewa muna tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan riwaya da Imam Bukhari ya kawo mana, ai ya dada haskaka mana yaya haƙiƙanin abin ya faru ko? To bari mu ji. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinna al munafiqina la yafqahun. Yanfaddu yatafarraqu. Waɗannan mutane munafukai ɗin nan Allah ya ci gaba da tona asirinsu a wannan sura. Yace su ne fa waɗanda suke cewa kar ku yadda ku ciyar, kar ku yadda ku taimaka wanda suke kusa da manzon Allah, su ne fuqara'ul muhajirin, talakawan nan da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, kar ku ba su hatta yanfaddu hatta yatafarraqu, sai sun watse, kakku ba su, yunwa ta sa su watse su rabu da Muhammadu. Munafiki ne yake faɗan kar a taimaki sahabi wanda ya taho daga Makka ya zo Madina, a rabu da shi sai sun watse sun gudu sun bar Annabi Muhammad saboda yunwa, waliyadu billah. Allah ya maida musu martani ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard, taskokin dukiya na sammai, taskokin dukiya na ƙasai gaba ɗaya, taskar makullan din na Allah ne. Waɗannan bayan Allah kuma bayan Allah ne. Walakin almunafiqina la yafqahun, sai dai su munafikai ba su da fahimta. قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم بن عقبة عن موسى بن عقبة قال حدثني عبد الله بن الفضل أنه سمع أنس بن مالك يقول حزنت على من أصيب بالحرة، يتي فكتب إلى زيد بن أرقم وبلغه شدة حزني، يذكر أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اغفر للأنصار ولأبناء الأنصار. وشك ابن الفضل في أبناء أبناء الأنصار، فسأل أنسا بعض من كان عنده فقال هو الذي يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الذي أوفى الله له بإذنه نكو. يوا يا كاو حديث إسماعيل بن عبد الله الأويسي. Shi wannan Ismail ibn Abdullahi al-Uwaisi ɗan gidan ‘yar uwar Imam Malik ne.
Kuma malamin Imam Bukhari ne. Ismail ibn Abdullahi al-Uwaisi ɗan gidan ‘yar uwar Imam Malik ne, kuma shi malamin Bukhari ne. Sai kuma Ismail ibn Ibrahim ibn Uqba daga Musa bin Uqba, shi kuma na al-Imam ne fil Maghazi, babban malami ne. قال حدثني عبد الله بن الفضل. عبد الله بن الفضل شيني فضل بن عباس. عباس yana da ɗa Fadl ai. To akwai shi kuma Fadl ɗin yana da ɗa Abdullahi ibn Fadl ibn al-Abbas ibn Rabi'ata ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib al-Hashimi al-Madani, kun san shi. Yace ya ji Anas ɗan Malik yana cewa na yi baƙin ciki ƙwarai, shine hazintu. Innama ashku bassi wa huzni ila Allah wa alamu min Allah ma la ta'lamun. Ala man usiba bil harrati. Nayi baƙin ciki dangane da mutanen da aka kashe. Usiba ko usibu bil qatl kenan. Lokacin da aka je al-harra, yaƙi kenan, yaƙin alharra wanda aka yi a shekara ta 63. Abin da ya faru a yaƙin alharra shine, ko da za ku je a karatu ana cewa waqa'atul harra, shine mutanen Madina ne wataran suka ce sun cire hannunsu daga mubaya'a daga Yazid bin Muawiya. Ina bayani akan waqa'atul harra. Mutanen Madina suka ce sun cire hannunsu, sun daina yi wa shugabansu mubaya'a a Madina. Shugaban shine Yazid bin Muawiya. Suka ce ba za mu bi ka ba. To duk lokacin da wata jiha ko wasu al'umma suka haɗa kai suka fita daga tsarin shugabanci, suka ce su ba za su yi wa wani biyayya ba, kuma shine shugabansu, to kun ga an taro yaƙi. Saboda in dai suka ce ba za su bi ka ba, to kenan za su shirya su yaƙe ka, in ka ba da umarni ba za su bi ba. Wallahi malam, wato faɗa na musulunci bai da daɗi malam. Yazidu ya shirya sojojin yaƙi, ya ce ku je gaba ɗaya Madina ku ta kashe su. Istabahul Madina, tunda suka ce ba za su yi min da'a ba, ku kakkashe su. Shine hukuncin wanda ya ƙi yayi mubaya'a, ya ce zai faɗa da shugabansa. Wallahi abin tausayi a karam kallawo, a waƙatul harra an kashe mutanen Madina da yawa. Malaman magazi da tarihi suke cewa utila adadun kasirun min al-ansar, an kashe mutane adadi mai yawa cikin mutanen Madina. To kun ga wannan faɗa ne tsakanin musulmi da musulmi, da kai ta zubar da jini, rana suna kallo kawai. Da yawa wasu a nan suka yi shahada. To a lokacin shi Anas ɗan Malik baya Madina, yana Basra. Yana Basra a Iraki kenan. Labari ya zo ya ce kai ka ji abin da Yazid bin Muawiya yi, ya tura an ta kashe mutane a Madina fa. Anas ce me ya faru? Wai mutanen Madina ne suka ce su ba za su bi Yazid bin Muawiya ba. Ya ce ku tunda ba za su bi shi ba sai ya kashe su. Anas ya ce Madina garin Annabi, Madina sahabban da suka tarbi bakuncin Annabi. Anas ya ce waɗannan manyan mutane yanzu Yazidu ya tura aka kashe su.
Shine Anas ya ce ya rubuta takarda zuwa ga Zaid bin Arqam, ya masa wasiƙa yana gaya masa cewa ina cike da baƙin ciki dangane da abin da aka yi a Madina, an kashe mutane. Ce ban ji daɗi ba, in ji Anas. Anas ce ni fa na ji annabi yana faɗa dangane da mutanen Madina, in ji Anas. Kun san Anas mai hadisi ai. Yace ni da na ji annabi yana faɗa, Allahumma ighfir lil ansari wa li abna'il ansar. Annabi ne ya daga hannu ya ce ya Allah ka yafe wa mutanen Madina da 'ya'yan mutanen Madina. Yanzu Yazid bin Muawiya ya turo da sojoji a ta kashe mutane, mutanen da annabi ya musu addu'a ya ce a yafe musu. Hadisi ya inganta sahihi. Manzo Allah ya ce kin mutanen Madina alama ne na munafurci. Duk wanda ya ji baya son mutanen Madina to munafiki ne. Mutanen da annabi ya rasu a cikinsu, mutanen da lokacin da mutanen Makka suka kori manzon Allah su suka karɓi bakuncin annabi. Wata rana aka zo yaƙi, annabi ya yi rabo, ya babba wa mutanen Makka, ya ba su, ya ba su, ya ba su, ya ce ku tafi. Mutanen Madina suka nuna damuwa, suka ce mu ba mu da yawa ba. Annabi ya ce ayya ku zo. Ya ce ku duba wannan abun, abun duniya ne. Na ɗauka na ba wa mutanen Makka su za su tafi da abun duniya, ni kuma mai rabon gaba ɗaya fa ina tare da ku, tare za mu koma Madina gaba ɗaya. Su fa ku lura fa abun duniyan muka wa suka tafi, ku kuma da ni ma za ku tafi gaba ɗaya. Ana sai nuna baƙin cikinsa da damuwarsa, yana gaya wa Zaidu ibn Arqam. Mala haka mutanen suka mutu aka je aka binne su. To ya za a yi mai mulki ne? To shi yasa jama'a duk wani rikici na addini, duk gwamnatin da ta san me take yi, duk shugaban da yake da masu bayin shawara na ƙwarai, duk wani abu na harkar addini inda ya shafi tsakanin musulmi da musulmi is very sensitive, critical issue ne, abu ne babba. In aka kuskura aka buɗe ƙofar fada tsakanin musulmi da musulmi, to babu wata gwamnatin da take da ƙarfin da ta isa ta hana, saboda kowa zai yaƙin akan aƙida ne. Wannan saƙo ne mai muhimmanci. Shi yasa yana da kyau gwamnati ta zama tana da malamai na kusa da ita masu gaya mata gaskiya, ba masu ƙungiyanci ba, ba masu ra'ayin fitina ba. Duk malamin da zai zuga gwamnati ta ɗauki mataki akan wani abu da zai iya jawo tashin hankali da zubar da jini, to nan ba malamin ƙwarai ba ne. Kuma duk rikici, duk fitina da kuke gani, farkonta ne kuke tsammanin kaza, amma ba a san ƙarshenta ba. Haka muna kira ga gwamnatin Kano ta yi taka tsantsan. Mai girma gwamnan Kano, a bi a hankali, a yi taka tsantsan da abubuwan da suke faruwa yau a garin nan. Ƙoƙarin gwara kai da faɗa tsakanin musulmi da musulmi. In kuna duba abin da ke faruwa a social media, ana ta faɗa.
Sai mun kashe wane, wannan masu ce wallahi sai mun kashe su wane. Kwanan nan aka zo aka ƙona masallaci, aka ƙone gidan liman, aka ƙone abin hawan liman ɗin, aka ƙone makarantar islamiyya ta wasu mutane Ahlus sunna. Yanzu ba su da inda za su yi sallah, ba su da inda islamiyyar da za su kai 'ya'yan su karatu, limamin su yana gudun hijira. Kuma an san suwa suka yi wannan abun. To kaga barin wannan abubuwan suna faruwa, wancan ya ƙone wancan, wancan ya wannan, wancan ya buɗe baki ya yi kaza. To wannan buɗe ƙofa ne ta fitina. Muna jin duk abubuwan da mutane suke faɗa na maganganu na fitina. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta kwantar da hankali, ta hikima. Ku 'yan siyasa ne, ku lallaɓa ku gama lafiya, shi ya fi muku alheri. Ku lallaɓa, shawara da muke bayarwa, ku lallaɓa ku gama alheri, ku nutsu. Kuma shi shugaba, shugaban kowa ne. Kar ku yadda ku shigar da wani sentiment, saboda idan fitina ta ɓalle, Allah ya kiyaye, farkonta ne ba a san ƙarshenta ba fa. Zo a waye gari, gari ya gagari kowa ma zama. Kuma yanzu jihar Kano tana kan tsini, an yi an yi a watsa ta, a baje ta, a haɗa fada, Allah ya kare, ana ta karatun Ƙur'ani, ana addu'a, ana ta ta'addanci a sauran jihohi, Allah ya daɗa kare mu. Jiha ce da ake ta so a yi ta rikici, ko rikici da ake tsakanin wancan basarake wancan basarake bai ishe ko aya ba. Wani saƙo ne fa ake dasa muku ba ku fahimta ba. Du Najeriya babu jihar da take da sarki biyu ba sai mu. Yanzu har yanzu shugabanni ba su faɗaka ba da irin wutar da ake ta huro mana ta ƙasa. Wannan bai ishe mu ba, sannan mu zo mu daɗa gayyato wani rikici na addini. Akwai haɗari. Haka muna kira ga jami'an tsaro, muna kira ga 'yan siyasa da gwamnati gaba ɗayanta da malaman addini, ku ji tsoron Allah, ku kwantar da hankalin mutane, kada ku yi abin da zai kawo fitina da tashin hankali. Yanzu wannan fa sahabbai ne fa da tabi'ai, gashi nan cikin Sahih Bukhari, waqatul harra, aji a karanta, kisa aka yi tai. Anas dan Malik yana Basra, ya aika Zaid bin Arqam, ya ce ya aka bar wannan abu ya faru, aka yi ta zubar da jinin mutane. Kuma shi rikici da kuke gani malam, akwai waɗanda su kawai suna zaune ne da jarkar fetur ɗinsu da ashanarsu, ba sa can ɓangaren, ba sa can ɓangaren, ma'aikata ne na wasu. Ana farawa sai su bunka kawai, su aikinsu kenan. Ana ta biyan su kuɗi, ana ta shirye-shirye yaya ake so wannan ɗan zaman lafiyan da ake cikin Kano, kwanciyar hankalin nan da ake ciki a jihar nan, ya za su yi su bunka mata wuta, ita ma garin shi ma ya zama ya lalace, shikenan an kashe arewa. Sai kun nutsu wallahi, wallahi ce kun nutsu. Mu tsare gaskiya, a daina bari kurin a shararan mutane wai kawai wai yanzu a garin nan kurin mutumin ɗan ƙwaya fa ko ɗan yawo a titi, wai shine wai zai ɗauke wai kwali da takarda ya je ɗaga yana zanga-zanga, wai malam wani wai ya zagi annabi, kuma a saurare shi. Yanzu daman gane wane ya zagi annabi, jahilin titi shine yake iya nuna cewa wane ya zagi annabi. Shikenan yanzu duk wanda ya ga dama yana so ya wani sharri ko ya haɗa fitina, sai a liƙa ma a ce ka zagi annabi, a ta zagin ka. Ta wannan ƙofar za su shigo.
Ku je ku yaɗa wani ya zagi annabi ya yi kaza, a je a tsare shi a kashe shi, mabiyansa su ma su yi ta kashe mutane, su ma waɗancan su ce za su rama, kun rikita mana gari. Ai duk da'awa da ta shafi annabi ana yin ba ƙaramin takatsantsan ake da ita ba. Ku bar wa malamai, ba jahilai suke hukunci ba. Kai waye ce ka ce wani ya zagi annabi? Waye ce ka faɗa? A ina ka gane ya zagi annabi? Yaushe kai ilimi da ka gane ma abu kaza zagi annabi ne? Walau radduhu ila rasul, da sun mai da zancen zuwa ga annabi, ga masu ilimi, da masu ilimi ne za su gane. Sai a bawa malamai a ce ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, ku duba a littafi akwai shi ko babu. Sannan irin wannan abin in wani ya faɗe shi za a ce zagi ne? Ko ni dabba wani jahili kurin da ya yanke magana ya ce kaza kawai shikenan sai a yanke da ita. Sannan wanda ya faɗi magana nan yana nan a raye bai mutu ba, a kira shi a tambaye shi man, kai me kake nufi? Ga masu zagin annabin kuna gani, ga masu zagin Allah kuna gani. Haka kurin ka yi magana wai dole sai an liƙa maka, sai an ce wai haka kake nufi. Wanda ya yi maganan fa yana nan ba baya nan ba. A ba shi dama mana ko a rediyo ko wani a sashi malamai su zo su zauna, me kake nufi malam wani? Karanta hadisin, yi sharhi, yi bayani. Ya yi bayanin abin da yake nufi, haza wassalam. Idan a ciki an fahimci ya zagi annabi shi a mai hukunci. Amma su za su fahimta masu ilimi. Abu ne mai sauƙi za ku zo ku kawo rikici a cikinsa. Da haka mun ba wa gwamnati shawara cewa maganar cewa wani ya zagi annabi, wani ya zagi kaza ya kaza, idan an tashi da akwai malamai a Kano, akwai shari'a commission, akwai shura, akwai ulama council of ulama, akwai a tattara duk wanda yake da korafi na wani ya ci mutuncin addini ko yana ya rubuta da dalili da komai ya kai musu, su kuma su karanta su duba, su kira wanda ake faɗa, su kira su zauna a tattauna, kai me kake nufi? Mu zaman lafiya muke nema ba fitina ba. Kuma ya kamata mutane ku gane, billahi azim ba wani dan bid'an da ya isa wai shine zai yi mana bayanin ya ake son annabi ko wani abu, bai isa ba, babu shi wallahi. Wallahi ba wanda shi zai lakana mana ya ce wai sai abin da yake so ne in an faɗa shi ne son annabi, in an faɗi wani abin da baya so sai ya ce an zagi annabi. Kuma mu daman sanannen abu ne ai, rikici tsakanin yan bid'a da yan Ahlus sunna, kullun zagin da suke mana ba ma son annabi. Wannan shekaru barkatai kafin a haife ka haifuwa ne, babban zagin da yan bid'a suke wa Ahlus sunna a ƙasar nan ba sa son annabi. Kullum haka suke. Akwai rashin mutuncin da ya wuce mutum ya nuna kai ce ba ka son annabi. Kuma abu mamaki, Ahlus sunna su suka fi kowa karantar da hadisin annabi. Yanzu wannan ba ga Sahih Bukhari ba ne ba? Malamin bid'a guda nawa ne yake koyar da Sahih Bukhari? Wannan ba hadisan manzon Allah ba ne? Shekaran mu wajen kusan 20 muna karanta, muna shari'i, kullum muna bayani. Sau nawa muke cewa sallallahu alaihi wasallam? Duk inda ka je masallatan sunna hadisai ake karanta. Mu muke koyar da Bulugul Marami hadisan annabi, Riyadu Salihin hadisan annabi, Sahih Muslim hadisan annabi, Sahih Bukhari hadisan annabi, Abu Dawuda mu ne muke koyarwa, Sunan Tirmidhi mu muke koyarwa, Musnad Ahmad mu muke koyarwa. Kullum masallatan mu muna ta sallallahu alaihi wasallam, muna karantar da mutane san annabi. Ko sai a zo a juya zance, ba daidai ba ne. To abin da muke so mu ce, fitina ce wasu suke so su tada ita, fitina ce wasu suke so su tada ita, kuma suna da wata manufa ne. An ɗaure wani yana can a ɗaure ya sha sarƙa, shi fa fitowa ya a fili har littattafai ya zo da su zai kare da'awar da ya ɗin na zagin annabi. Shi fa zuwa ya da littattafansa ya tabo zai kare wannan abin, aka ce ya nuna ya gagara nunawa, aka shaida wa duniya ya gagara, aka ɗaure shi. To wasu na so za a cire shi, to bari su nema masa abokin tafiya. Sai an samu wani Ahlus sunna shi ma sai an ɗaure shi. In ba a ɗaure shi ba to a sake wancan. In za ku sake shi ku je ku sake shi, kuma ku je ku ta fama da ku da mutane abin da zai biyo bayan ku. Ba sai kun cuci wani bayi, ba sai an liƙa wani malamin Ahlus sunna an masa sharri ba, ba wannan buƙatar. Saboda haka muna kira Masu mulki su shiga taitayinsu, su yi taka tsantsan. Duk abin da zai kawo tashin hankali, wallahi ka goyi bayan shi. Ko muna kira su ma ga malamai su ji tsoron Allah. Ku duba jinin mutane, ku duba kwanciyar hankalin garin, shi yafi komai, ba ra'ayin wasu ba. Kaga mutum da rawaninsa da komai yanzu yana ta faɗin maganganu da tsinuwa da la'anta. Duk waɗanda kuke tsinewa kuke da la'antan ba, su ma suna da bakin tsinewan da la'antan. Kuma duk wanda kuke faɗa kuke cewa kaza, su ma fa suna da mabiyansu. Kar ku ɗauka ba su da mutane, suna da mafarki ne ma ku ce Ahlus sunna ba su da mabiya. Mafarki ne wannan. Da haka kowa yana da jama'arsa. Me ake buƙata? A zauna lafiya. Kowa ya je addininsa, ya yi bayani, kai ya zagi wani, kai ya ci mutuncin wani. Ai sharhi, a bar wa mutane hukunci. Ba gashi kuna gani yadda mutane suke ba, suna ganewa ba? Mutane suna fahimta yi. Amma babu wani ɗan bid'an da zai zo ya laƙana mana, ya hana mu karanta hadisin annabi, ya hana mu bayani, bai isa ba. Kawai da kayi magana a yi maka sharri a ce kaza ne. Mun ce a kawo ilimi, a faɗa da ilimi, a yi bayani a ilmance, ilimi ya bayyana, amma ba jahilin titi ba, ba ɗan zanga-zanga ba, ba ɗan bakan ɗan wane ne bakan Facebook ko WhatsApp ko wani abu ba. Wasu wawaye suna ta zagi, suna ta la'anta, suna ba da yake wawa ne kai, baka da hankali, dama abin da ka iya kenan ai. Ku bari masu ilimi su yi magana, su fitar da abun a ilmance. Zagi makaranta ake zuwa? A bakin titi mutum zai koyi zagi ai. To sai ka zagi wani ko zan kashe wani. Yanzu wani yana nan yana rubuta a shafinsa, in dai wani ya fito mu da shi sai mun kashe shi. Ku kashe shi ku gani. Kuma gwamnati ya kamata ta ɗau mataki a irin masu faɗin irin waɗannan maganganu, shine zaman lafiya. Ba wani wanda ya isa a Najeriya ya fito ya kira sunan wani ya ce wai wai in ya gan shi zai kashe shi. To wannan shine fitinar. Ina fatan masu mulki za su fahimta, za kuma su gane. Don haka duk rikici na addini, duk rikici na addini, duk rikici na addini, kar ku bari ya faru. Muna kira ga masu mulki, ku yayyafa masa ruwa, ku lallaba, ku gama mulkin ku na siyasa, ku yan shekarun ku, ku yi gaba kamar yadda wani ya gama ya tafi. Haza wassalam. Amma duk gwamnatin da ta shiga cikin harkar addini dumu-dumu cikin rikicin addini, to ta yanka wa kanta tikiti na rashin zaman lafiya ne. Amma fa shawara muke bayarwa, kuma mun gaya musu mu da su wallahi. Ku ba wa masu ilimi su je su yi ta fama, su yi ta bugawa, a ja aya, a ja hadisi, a kawo wannan nassin, a yi can su karata, sai su yi mutanen gari bayani, jama'a ga abin da ilimi ya tabbatar, duniya kuma tana jin ilimi ta sani. Allah ya mana afuwa. Da haka ya nuna Anas ya nuna bakin ciki da aka kashe mutane. Ce za a kashe musulmi? Ya ce Allah ka gafarta wa mutanen Madina da 'ya'yan mutanen Madina. Anas shi na ji annabi ya faɗa, yaya za a kashe mutanen Madina? Mai riwaya ya ce shakka Ibn Fadl fi abna'i abna'i al-ansar. Ko a riwayar annabi ya ce Allah ka gafarta wa 'yan Madina da 'ya'yan mutanen Madina da 'ya'yan 'ya'yan mutanen Madina. Shin akwai wannan jikoki kenan? To wannan akwai shakka ne na mai riwaya, ko akwai hakan ko babu hakan. Fa sa'ala Anasan ba'd man kana indahu, Anas ya tambayi waɗanda suke kusa da shi akan wannan magana. Faqala huwa alladhi yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, hadha alladhi awfa Allahu bi iznihi kenan. Shi wannan shine wanda Allah tabaraka ta'ala ya gaskata shi. Awfa Allah ana nufin Wato ya gaskata shi, ai saddaqahu ko saddaqa lahu, kamar da Imam al-Kirmani yayi bayani, Allah ya masa rahama. Da haka hadisin yana nuna mana muhimmancin kare jinin musulmi da kuma zaunar da mutane lafiya, da kuma Allah wadare da abin da Anas ya yi dangane da abin da Yazid bin Muawiya ya yi na tura ita kashe mutanen Madina saboda sun saba masa a siyasa, sun ce ba sa tare da shi. Ya rubuta wa Zaid bin Arqam, yake gaya, yake jajanta masa, yana cewa ka duba abin da aka yi wa musulmi. To abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa, Allah ya sa aljanna makomar mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.